Ban ce wannan haka yake ba, ban ce gaskiya ba ne. Domin har yanzu mutane sai afkawa jam'iyyar suke yi. Har yanzu mutane rajista suke suna ƙaruwa a kowane jiha kuma. Don haka bani jin abin da ya faru kwana 2 ko 3 da suka wuce ya sa mutane sun ja da baya ba ko kaɗan. Ba shakka ba sai mun faɗa ba. Abu ne wanda daga waje musamman aka sayi wasu ake amfani da su domin sun ga a jam'iyyar tana ƙara ƙarfi kowane rana. Don haka suna gani zai zamanto musu lahani idan sun bar jam'iyyar ta ci gaba da rayuwa ko kuma da haɓaka. Ya za a ce wanda ya ce shi ne shugaban jam'iyya, an ba shi security, an ba shi motoci, an ba shi inda zai zauna? Kai ma ka sani daga waje ne. Muna da shaida domin mun san inda yake, kuma muna ganin shi yana yawo, in yana yawo kamar gwamna ke tafiya. Mutum ne yau tun da ya fara wannan rigima kusan wata 6 ne ko 8 bai je garinsu ba. Me zai hana ka zuwa garinku? Mun ratse duk wani wanda ya samu za mu bi shi. Mutum nawa ne? Uku, huɗu. Da PDP da muka nemi shugaban ƙasa ba mu kai mu 10 wani ba ko wani. To ai matasan kusan sun ƙwace jam'iyyar ma. Duk wani wanda ka gani yana son ya tsaya zaɓe daga kansila zuwa state assembly zuwa national assembly zuwa gwamna da sauransu, duk matasa ne. Dama mun ce jam'iyyarmu jam'iyyar matasa ne da mata. Mu namu muna so kawai mu miƙa, mu karɓa, mu miƙa musu. Me zai hana? Har roƙon Allah nake, idan dai ba zan yi abin da ya kamata ba, ka yi mini komai Allah. Yayana da jikokina, ba ni da yaya a waje ko wani wuri, duka na dawo da su ƙasan nan. Menene makomansu? Menene makoman yayansu? Na sani kana yawo kuma kana magana, kai ɗan jarida ne, kana magana da mutane da sauransu. Me ka gano wa kanka? Mu mun haƙiƙance mutanen ƙasan nan suna son canji, kuma a shirye suke su tsaya su gani an samu canji ɗin nan. An tura su zuwa bangon da ba a taɓa tura su ba yanzu. Don haka a shirye suke su yi abin da ya fi abin da suka yi abin nan 2015 ɗin ma ko 2014. Wannan rashin tsaron ya fi tsanani a jihohin Arewa. Kuma abin da ya kawo wannan rashin aiki ne ga matasanmu da kuma rashin makarantu. Za ka zagaya musamman jihohin Arewa, za ka tarar da an maida harkan ilmi, ba da ilmi, an maida shi baya. Gwamnatoci ba su kula, ba su tabbatar da yara sun shiga makaranta ba. Ko kuma in yara ma sun yi sa'a sun shiga makaranta, sun yi makarantar su fita ba aiki, ba sana'a. Ni ban taɓa ganin lokaci kamar haka ba duk rayuwana a Najeriya. To wannan abin da kawai zan faɗa shine akwai almubazzaranci a wajen gwamnati kuma akwai sata.
Ƙiri-ƙiri gashi nan ana satan kuɗin jama'a, kuma gwamnati ta rufe idanu, ba ruwanta, don ita ma tana ciki.